Suka fito suke maka wannan haushi da kake faɗa?
A ya gaji Aliyu, wato, kuma wa'yansu ‘'yan kwikwiyo ne na gaba suke mun haushi, kuma a cikin ‘'yan kwikwiyon Ali, hadda durwa guda biyu, da kuma kyan wallami.
To, waɗannan suka shigo suka yi maka adawa kenan?
Ai, ba kama suna.
To.
Wato, akwai durwa ɗaya na Gwale, kuma akwai durwa na Dala, kuma akwai kyan wallami na bakin Wafa, wanda yanzu ma baya zuwa Wafan saboda ya mata kahi.
To, amma baba, idan suka fito suka ce abin da ka faɗa akwai gyara a ciki, shikenan sai a ga baikensu, musamman da ka ce Baba.
Wato Aliyu, Wa har aka zo ake cewa da ni, wai abin da ya sa baya magana da ni, wai yana gudun abin da muka yi da ɗangwani. To, Aliyu, Ana ta bawan Allah zauna lafiya.
Baba.
Da abin da muka yi a ɗangwani, me aka yi? An tura ne a waya. To shi ma sai ga shi ma an yi mar, an tura a waya, hamma sai da ya wata 6 a gurin hannun jami'an tsaro. Sannan suka sako shi, da yake abin sharri ne, ni kaina na je na jajanta mar. Sannan kuma abin nan ne wanda dai suke faɗi cewar an tura ni a cikin wayoyin mutane. To irin wannan wani a Nasarawa ya ci mutuncin mai baƙin gilas wanda suke karewa ɗin, ya tura a cikin wayoyi, wanda yanzu haka ma yana ɗaure, amma oda ya kusan fitowa. Kuma Aliyu, Wannan abin dai da suke gani an mun an tura a waya, sharrin to bai bar shugabanmu ba, mai girma Abdullahi Ganduje, sai da aka yi mar aka tura a waya, wanda ni ne na zo gurinka nan muka yi rabin awa, na ƙarya ne, tun da babu heda mun ga mai karɓa ba mu ga mai babuwa ba.
Baba.
Kuma Allah ya gaya mana a cikin suratun Nuri, duk abin da babu heda mu ce ƙarya ne, kuma shi kanshi Allah wanda ya halicce mu ya ce mutuƙar ba a zo da hedu mutum huɗu ba, to fa'ula'ika irin wa'annan mutanen inda Allahi a gun Allah humul kazibuna. In ku kuna gani mai gaskiya ne, to abin da aka yi wa gwamna ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne.
Amma baba,
Allah ne ya ce mu faɗi, a duba a cikin suratun Nuri.
Amma baba, idan ka faɗa haka, kana nufin ka ce kenan har yanzu wanda kake magana a kansa bai ƙara ɗaukar wayarka ba kuma baka ƙara kira ba?
A'a, saurara ka ji.
To.
Aliyu.
Baba.
Da ni ba aka kafa PDP.
Eh, amma misali ka
A tsaya ka cire. Mun kafa PDP, mai girma Kwankwaso ya bai Masa'udu shugaban jam'iyya, ya bai Ali Haruna Makoda sakatare, sannan ya bai Mutarihiyar sakataren yaɗa labarai, Musa ɗan Binni mataimakinsa. Kuma wallahi, wallahi tun daga 2003 abin da ya kawo 2011, an za mu yi taro a gidan Abdullahi Umar Ganduje muke yin taro, sannan akwai masallaci a cikin gidan kuma da matai a cikin gidan. Saboda yake haka, saboda shi ɗan siyasa ne, amma mai ido mai sa baƙin gilas a ido ya ce shi ba za ka je gidan shi ba, ba za ka je ofishinsa ba, ba za ka yi waya ta higa ba, in kai tek ba zai replying ba. Dole in faɗi wannan gaskiyar. Kuma duk kwamishinan da za a ɗamar Aliyu, a yanzu Allah ya gadar da Ganduje, sai ɗan siyasa zai naɗa wanda za mu je gidansa, mu je ofishinsa, mi waya ya ɗauka.